Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin murƙushe ayyukan 'yan bindiga a Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Fadar Sarkin Sharifai a Najeriya ta barranta kanta da wata masarauta da suke tutiya akan cewar su ne shugabanni a Najeriya. Mafarauta a jihar Kogi sun hallaka 'yan bindiga biyu a wata maɓoyarsu. Jirgin sojan saman Najeriya ya yi kuskuren lugudan wuta a kan wasu yara a jihar Neja, guda shida daga ciki suka rasa rayukansu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 20 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan jirafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilu na shekara ta 2022 miladiya. Da fara kalin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran, da fatan an sha ruwa lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin ɗaukar mataki tare da sake dabarun yaƙi a Najeriya, musamman a yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso yamma. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin ganawa da 'yan majalisar zartarwa na jam'iyyar APC a fadarsa da ke Abuja. Ya ce ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi na samar da tsaro a yankin arewa maso gabas da yankin kudu maso kudu, za a yi amfani da irin wannan tsari wajen magance matsalar tsaro a yankunan da ake fuskanta a yankin arewa. Sannan ya sha alwashin sake bibiyar yanayin tsarin gudanarwar ayyukan jami'an tsaro tare da sake ɗaukar sabbin matakai domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Shugaba Buhari ya ce babbar matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya nan ba da jimawa ba zai zama tarihi. Shugaban ya ce idan aka yi duba da arewa maso gabas, akwai nasarori da aka samu masu tarin yawa, la'akari da ƙananan hukumomin da suke hannun mayaƙan Boko Haram a baya da kuma nasarar da aka samu a gwamnatinsa. A wani labarin kuma, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓi bakoncin babban mai gabatar da ƙara a kotun masu laifuka ta duniya. Shugaban ya karɓi bakoncin wato Karim Ahmad Khan a fadarsa da ke Abuja ranar Laraba. A yayin ziyarar da babban mai gabatar da ƙara a kotun masu manyan laifuka ta duniya, Shugaba Buhari ya tabbatar da cewar a halin da ake ciki 'yan Najeriya sun tabbatar da cewar mayaƙan Boko Haram ba jihadi suke yi ba. Ya ce tsarin Boko Haram ya saba da na addinin Musulunci, wanda hakan ya fito ƙarara ga 'yan ƙasar suka fahimta a halin yanzu. Ya ce haramta karatun boko da mayaƙan ke yi ba daidai ba ne, sannan suna kashe mutanen da ba su ji ba kuma ba su gani ba, shi yasa Najeriya ke yaƙar su kuma ake samun nasara a kai. Shugaba Buhari ya ce a yayin da ya karɓi ragamar mulkin ƙasar, abubuwa sun ƙazanta, sai dai a yanzu an shawo kan mafi yawan ƙalubalen da aka fuskanta na Boko Haram a Najeriya. A yayin jawabin babban mai gabatar da ƙara a kotun masu aikata manyan laifuka ta duniya Karim Ahmad Khan, ya ce kotun ta gamsu da yadda aka yi haɗakar a tsakanin ƙasashen da ke iyakar yankin tafkin Chadi wajen yaƙar mayaƙan Boko Haram. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da manyan hafsoshin tsaron Najeriya a yau Alhamis a fadarsa da ke Abuja. Ganawar na zuwa ne bayan da ya sha alwashin sauya tsarin tafiyar da al'amuran tsaron Najeriya yayin wani taro da ya yi a ranar Laraba a fadarsa. Shugaban na tattaunawa da wato ya tattauna da manyan jami'an tsaron ƙasar domin su bashi bayanai akan halin da ake ciki akan matsalar tsaro da ake fuskanta. Sannan ya tattauna da jami'an tsaron da kuma wasu hukumomi masu alaƙa da tsaro a ƙasar. Ganawar ta mayar da hankali ne akan halin da ake ciki na tsaro, musamman yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Shugaba Buhari ya tabbatar da cewar za a sauya tsarin tafiyar da al'amuran tsaro a Najeriya wajen ganin an kawo ƙarshen ƙalubalen da ake fuskanta.
Musamman a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar da sanar da mu halin da kuke ciki a yankunan ku ko ba mu labarin abin da yake faruwa ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Fadar Sarkin Sharifai a Najeriya ta nesanta kanta da wata sabuwar masarauta da aka kafa a jihar Zamfara da sunan Masarautar Sharifai a Najeriya. Sharif Abdulkarim Sharif Ali, wakili a masarautar Sharifai a Najeriya da wasu sassa na Afirka, shine ya nesanta kansu da waɗancan mutane da suke kiran kansu a matsayin shugabannin Sharifai a ƙasar. A yayin ganawa da manema labarai, Sharif Abdulkarim Sharif Ali ya ce masarautar Sharifai ta Najeriya na da ɗimbin tarihi na shekaru fiye da 500 da suka gabata. Sannan babu wani tsari da ya baiwa waɗancan mutane damar kafa sabuwar masarauta domin jagorantar Sharifai a ƙasar.
Tarihin wannan gida namu mai albarka ya kafu ne shekara yau 550. Ya kafu ne lokacin daular Muhammadu Rumfa, sakamakon shigowar kakan nan namu Muhammad bin Abdulkarim Almagili zuwa ƙasar Hausa. Farkon shigowar shi dai ya zauna Katsina tare da sarkin Katsina Muhammadu Korau, wanda yawa Katsina abubuwa masu yawa. Daga Katsina kuma shine ya gangaro ya shigo nan jihar Kano kenan, ya kafa ainihin gidan shi da yake garin Fanisau, wanda wannan gida ya tara farkon tarihin sharifai kenan a jihar Kano. Wannan gida Imam Magili ya zauna a ciki shekaru masu tsayi, don ta kai taka dukkan waɗansu manya na jihar Kano, musamman kamar sarkin Kano Muhammadu Rumfa, yana tafiya gurin Shehu Magili ya zauna wata ɗaya wata biyu ya bar ainihin masarautar shi da take cikin garin Kano. Sakamakon wannan, Muhammadu Rumfa ne ma alfarma, Imam Magili ya komo cikin ainihin birni ya kafa wannan masarauta ta Zauren Tudu A wannan shekaru masu ɗimbin yawa, wanda kuma ya yi wa wannan masarauta ta Kano littafi mai zaman kanshi na constitution wanda ake kira Tajul Muluk fi ma yajibu alal muluk was salati. Abin da yasa muke yin magana har ta kai ta kamun gayyaci waɗannan bayan Allah kun zo gurinmu, saboda duk Najeriya tana da girma. Da sharifi ya yi aibu, ya yi abin da ba daidai ba, ba inda za a kallo sai masarautarmu. To mu muna gudun ka ɗauko mana abin kunya. Muna samun kyasa-kyasai daga manya-manyan attajirai zuwa manya-manyan masu kuɗi. Waɗansu sharifan za su ce kai min dan kakana, in ba kai ba kai ba manzan Allah. Akwai matsala. Manzan Allah ya haka? Duk koyin da sharifi zai koyi da manzan Allah ne, zai koyi da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. Eh, ai ita ƙungiya ce ta CAC. Mu kuma ba mu san daman CAC tana naɗin sarauta ba, amma tun da ku 'yan jarida ne sai ku fitar da wannan saƙon. Mu ji CAC daman tana naɗa sarauta. Wannan masarauta da take tutiya da shariftaka ta Zamfara, mu ba mu ce ba sharifi ba ne, amma ba akan ƙa'ida yake ba da kan tsari.
Ya ƙara da cewa akwai wasu da suke fakewa da jinin Ahlul Baiti suna zuwa wajen mutane domin biyan buƙatar kansu, wanda ya ce sam wannan ba ɗabi'a da tsari na halayyar sharifai ba ce. A don haka ya ja hankali da kira ga sharifai a Najeriya da su nesanci duk wani abu da ka iya zubar da kima da darajar wannan gida. Haka kuma masarautar waɗanda suke tutiya da ita a Zamfara ta sharifantaka ba sa kan ƙa'ida da tsari kamar yadda tarihi ya tabbatar. Aƙalla yara shida aka ruwaito sun rasa rayukansu sakamakon barin wutar da wani jirgin sojin saman Najeriya ya yi a yankin Kuregba na jihar Neja. Jirgin ya yi sanadiyar rasa rayukan yara shida 'yan tsakanin shekaru 5 zuwa 12 a Kuregba da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Jirgin sojin saman na aikin kawar da 'yan bindiga ne a ƙoƙarinsa na tarwatsa su, sai aka samu akasi ya yi lugudan wutar akan ƙananan yaran. Mazauna yankin sun tabbatar da cewar wato jirgin ya lalata gidaje da dama yayin da al'amarin ya faru a ranar Laraba. Wani shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyoyi a Shiroro ya ce lamarin ya rutsa da yaran yayin da suka tafi ɗiban ruwa a wani famfon tuƙa-tuƙa. Ya ƙara da cewa wajen da jirgin sojin saman ya kai hari ba maɓoya ce ta 'yan bindiga ba. Lamarin dai ya rutsa da yaran su shida har suka rasa rayukansu. Rundunar sojin saman Najeriya bata ce komai a dangane da lamarin ba har wannan lokaci da muke kammala wannan labari. Mafarauta sun samu nasarar hallaka wato 'yan bindiga biyu a garin Ochadam da ke ƙaramar hukumar Ofuta jihar Kogi. Mafarautan sun farwa 'yan bindiga a maɓoyarsu ranar Laraba, sannan suka yi musayar wuta har suka samu nasarar hallaka biyu daga ciki. A lokacin bukukuwan Easter, wasu 'yan bindiga sun yi yunƙurin garkuwa da wasu mutane a daidai wato sai dai jami'an soji sun daƙile hakan tare da kama biyu daga cikinsu. Ana zargin 'yan bindigan da aka hallaka na daga cikin waɗanda suka tsere a yayin musayar wutarsu da sojoji yayin bukukuwan Easter. Gwamnan jihar Yahaya Bello ya jinjina wa mafarautan akan nasarar hallaka 'yan bindiga biyu da suka yi. Hakan na kunshe a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Onogbo Muhammad ya ce. Gwamnan ya jinjina wa mafarautan da sauran jami'an tsaro da suke aikin samar da tsaro tare da kawar da ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir, Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.